Da farko dai, salamu alaikum, I'm back, ni ma ne irin ta babban dodo. So wannan ba baƙon abu bane ba. Bari na fara da wannan batun na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, official statement ɗin da ta fitar kan cewar babu wani tayi ko kuma wani yunƙuri da ta yi yanzu na ɗaukar ɗan wasa Enzo Fernandez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea zuwa Real Madrid. Tare da dogon bayanin su na cewa suna girmama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, babu wani yunƙuri na raba su ko samar da wani hargitsi tsakanin su da ɗan wasan su, da dai sauran maganganu dai haka wanda suke nuna Real Madrid kamar ba ta cikin cinikayyar ɗan wasa Enzo Fernandez. Amma dai rahotanni daga baya sun tabbatar da cewa Jose Mourinho yana kallon Enzo Fernandez a matsayin babban zaɓinsa. Kuma Real Madrid tana tafiya ne akan abin da Jose Mourinho yake buƙata yanzu. Yes. Saboda ai mun ga 'yan wasan da aka kawo Real Madrid kawo yanzu duk 'yan wasa ne wanda ya kasance Mourinho shi yake buƙatar su. Wanda da ba sa cikin shortlist na 'yan wasan da Real Madrid ake tunanin za ta kawo. Rodri da yana ɗaya daga cikin number one target Real Madrid, especially wajen gyara midfield ɗinsu. Amma bayan zuwan Jose Mourinho lissafin ya canja, yanzu Rodri baya cikin wannan candidate. So abin da nake so mutane su gane a nan shine, da Real Madrid ta fito ta ce ta barranta kanta da ɗan wasa Enzo Fernandez a kasuwar cinikayya ta bana. Hakan baya nufin wai Real Madrid ta fasa siya. Dan recent ta zo ta yi akan Olise, ta barranta kanta da Olise, ta barranta kanta da neman ɗan wasa Olise. Amma hakan baya nufin Real Madrid wai ba ta neman Olise ba. Saboda Real Madrid sun yi hakan, ba wai yanzu ne karo na farko da Real Madrid ta taɓa fitar da official statement akan wani player ba wajen cefano su ko kawo su ƙungiyar. Idan da za mu tuna a baya, hakan ya taɓa faruwa akan Pogba, hakan ya taɓa faruwa akan Neymar, hakan ya taɓa faruwa akan Kylian Mbappe. Babu irin ba abin da ba a akan Kylian Mbappe ba. A gabanmu, ni shaida ne, ku shaida ne, kowa shaida ne, Florentino Perez ya ce "now or never". Ya gaya Mbappe wannan maganar. Idan zai zo Madrid ya zo, idan ba zai zo ba to never, ba zai taɓa zuwa Real Madrid ba. Amma yau Mbappe yana ina? Yana Real Madrid. So don Baba Perez ko kuma board na Real Madrid sun fitar da statement akan Enzo ko Olise, hakan baya nufin wai sun ja baya daga neman waɗannan 'yan wasan. Dan in recent ba gashi nan ya zo ya faru a public, wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zo ya yi ihu yana magana, ya ce Baba Perez yana magana, Florentino Perez, za ka siyo mana Olise ka kawo shi Real Madrid, no matter what ka kawo mana Olise. Kuma Perez ya juya ya kalli president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern. To fa ka ji abin da suke cewa, ka ji abin da ya ce, za ka siyar min da shi ne ko kuma ya gwara ma ka siyan min da shi ɗin fa. Hakan ba yana nufin wai Real Madrid sun fita daga neman Olise ba. Especially a wannan stage ɗin da aka zo na World Cup ɗin nan, collabo ɗin Olise da Mbappe yake ba da citta. Babu ta yadda za a yi, kai ɗan Real Madrid ne, kai ɗan Barcelona ne, Arsenal, Manchester, kai ma ɗan ko ina ne kai, duk adawar ka ce wannan connection ɗin na ɗan wasa Kylian Mbappe da Olise ba zai samu da Real Madrid abin da suke nema ba. Dole kana kallon wannan collaboration ɗin, ka san dole zai bada abin da ake buƙata. Zaka kamar wani abu ne wanda Real Madrid yanzu ke nema, wanda yake da mahaukacin creativity, wanda ta kowane irin set of piece zai iya samar da chance ɗin da za a iya cin ƙwallo. Tunda suna da goal machine Kylian Mbappe. Definitely inda za a samu da dama Mbappe zai ci. And then kawo yanzu wannan Vinicius Junior ɗin shi ma ya kama da wuta World Cup. Idan ya da musu da wannan tasirin a cikin ƙungiyar sa sabuwar kaka, gaskiya Real Madrid za su samu citta. Citta da za su haɗa lemo mai sanyi su sha, su koma gefe suna kallo abinsu. To da haka wannan official statement ɗin da Real Madrid ta fitar, ta fitar ne don girmamawa, don kuma samar da zaman lafiya, don kuma kamar barranta kanta da kace na can da yake ta faruwa a kafafen sada zumunta. Saboda akwai state ɗin da idan aka je, ƙungiya tana da damar da ta iya miƙa ƙara ko kuma ta miƙa ƙorafi zuwa ga FIFA akan wata ƙungiya wajen ɓata mata zamanta da ɗan wasanta ko kuma janye hankalin ɗan wasanta. Ana yin haka. Dan Atletico Madrid su ma sun yi ƙoƙarin yin haka akan Barcelona. So amma fa hakan baya nufin wai sporting director ko kuma a'a agent da agent ba su daina tuntuɓar juna akan ɗan wasa ba. Kuma yanzu Olise an ce bayan World Cup zai zauna da Bayern Munich domin yanke makomarsa. So komai zai iya faruwa. Enzo Fernandez ya fito clearly ya nuna shi yana so ya bar Chelsea. Matarsa da yaransa suna son rayuwa a birnin Madrid. Waye waye waye, an sa abubuwa da yawa wanda suke alakanta shi da Real Madrid. So ina ganin wannan statement ɗin da Real Madrid ta fitar, ta fitar ne kawai don a zauna lafiya, wai ba don ta daina neman waɗannan 'yan wasan ba. Shine kawai. Daga ƙarshe, ku yi amfani da wannan manhaja ta For Sure Data domin samun data mai inganci da kuma data mai sauƙi. Za ku iya samun wannan manhaja a Play Store idan kuka je ku rubuta ta da For Sure Data kamar dai haka. Sannan kuma za ku iya amfani da link ɗin da zan ajiye muku a comment section, especially ga 'yan YouTube, Facebook da dai sauransu, domin amfani da link ɗin kai tsaye kai ka Play Store wajen sauke wannan application na For Sure Data.